Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi. Kai ne mai kunnen ƙashi. Shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro. Sai ta yi maka ɗaurin goro. Ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi. Malamansa ba, bai ƙyale dattijansa ba, bai ƙyale ƴan uwa.
A'a. Kayya, na yi babban bako yau. Usman, kai da gidanku? Ba sai ka tsaya kana ta wannan sallama ba, Usman. Ai gidanku ne, ko wani ka turo ai sai ya shiga. Amma ka tsaya daga waje, Usman, kana wannan daddagewa. Lafiya, me ya faru?
Ke za ki sa ni in shiga cikin? Na ce ke za ki sa ni in shiga cikin, ko kuma a'a, ni zan sa kaina?
A'a, na ga gidanku ne ai.
Kamar yaya? Gidanku dai, ina da gadon ki ne? Ba ni da gadon ki. Ba ki da gado na. Kuma gado na an hana ni in amfani da shi. Tun daga maganar sai da masallaci, kowa ya sa ni a gaba. Kowa da abin da zai gayan. To ba na gudun ka ce mun kamai. Ba na gudun ka zage ni. Ba na gudun ka aibata ni. Idan ka zage ni ba zai dame ni ba. Idan ka yabe ni, kanka ka yaba. Idan ka ce ne daidai, tunaninka ne ya baka haka. Idan kuma ka ce ba akan daidai nake ba, tunaninka ne ya baka haka. Waye ya san daidai? Sai Allah.
Wai Usman, wace za ka yi hankali ne? Kai, bari in gaya maka, Usman. Kana ji na ko? Ka saurare ni da kyau. Wannan ƙyale kan da nake yi ba fa wai tsoron ka nake ji ba. Ina da ƴaƴa da jikoki wallahi wanda za su tumurmusa min kai. Darajar kakarka kake ci da muke aminci da ita, ba ƙawance ba. Aminci muke yi tun muna yara muke tare da ita. Kuma kai ba za ka zo ka raba mu. Kai ɗin me? Kai ɗin banza, kai ɗin wofi. Haba Usman.
Tun daga maganan masallaci sai da kika shiga kika fita. Na ce miki ki fita daga harkata. Ku ƙyale ni in sai da masallacin nan, in yi bukatata, ba ruwana da kowa. Tun daga kan haka sai wannan ya ce na yi kaza, ba ni da kai, ba ni da kaza. Har da ke kina cikin garin nan, kin ɗauka ban sani ba, kin ɗauka ban ji ba, kuma kin ɗauka ban gani ba. Kika je kika ba da shawara a kai ni ina? Gidan mari. To gidan mari shine magani? Zagi shine magani? Duka shi zai mun magani? Ba shi ba ne ba. Komai yana gun Allah. Allah shi yake shiryar da mutum a san da ya so sai ya yi ikonsa ne. Duk nan ba mu sani komai ba. Allah shi ya san karatun wa karatun bebe. Saboda haka abin da nake so da ke, ne miki tauna, ne miki haɗiya, amma ba ki gani ba. Kuma gidan mari gata daren da ƙau, wannan kafar ta fi ƙarfin sarƙa insha Allah. Kuma bari in gaya miki magana ta ƙarshe.
To.
Ni da ke.
To.
Duniya za ta yi maka ɗauri.
Duk ran da kika ƙara shiga harkata, to in dai kuka ga gobara a nan gidan ta tashi ba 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 kan a kira kwana kwana kin babbake, to ni ne zo ki turo ni a babur ɗina.
In turo ka? Ka gama cin min mutunci, zan turo ka a babur dan baka da kunya, baka da mutunci. Usman.
To.
Usman.
Shishigi, zo ki turo ni.
Na kin turo ka. Na kin turo ka.
Ba ki turo ni ba kenan?
Na kin turo ka.
Da ni kike?
Da kai nake.
Zo ki bankaɗo ni.
Na kin bankaɗo ka.
Zo ki shagiɗo ni.
Na kin shagiɗo ka.
Zo ki angazo ni.
Ba zan angazo ka ba.
To za ki gani, za ki gani kuwa.
Za ki gani kuwa.
Kunnen ƙashi.
Yaro ya addabe mu a gari.
Ɗauri, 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 ɗaurin goro. Sai ta maka ɗaurin goro.
Kai, Allah ya shirye ka, Usman. Na rantse da Allah da Annabi, Usman, baka yi ba.
Sa wuta a biya ka! Sa wuta a biya ka!
Usman!
Kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi.
Na riga na ci dubu sai ceto. A gaya wa 'ya'yan naki su fito. Muna ji, muna gani, muna kuma sauraro. Muna ji, muna gani, muna kuma sauraro, muna kuma sauraro.
Me kunnen ƙashi. Me kunnen ƙashi. Zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai. Duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi.
Kai kake sallaman da ni?
Eh, ni ne.
An ce kana son gani na.
Yes.
To gani?
Eh.
Me yake faruwa?
Dama ai kin san babanmu. Sai ya ga ya kamata tsakaninmu da ke a yi wata magana mai kyau. Na ce to baba, ban gane magana mai kyau ba. Ce to in zo dai gurinki in gani kin mun, sannan kuma ke ɗin ne miki, sai a yi magana ta material.
Ban gane me kake son faɗa ba. Na yi maka a zuwan me kenan?
Yau wai da kin san ni ɗan uwanki ne, kuma har abada naka naka ne.
Duniya za ta yi maka ɗauri.
Hannunka baya riɓewa ka yanke kayar. Shine suke so a haɗa mu kamar misali auren gida. Na ce eh, exactly.
Au. Au me? Aure?
Eh, auren gida.
Abin ya motsa ne ko da ke sanyi ya zo, amma baka da hankali. Ka manta a yanayin da kake kwanan nan aka sallamo ka daga gidan mahaukata? Ka manta? A rasa wani dube ni fa. Tsaya, na maka. Ka gani na maka?
A material kin yi?
A'a, continuity. Na ce continuity. Ni za ka zuba ka ce wai ana so a haɗa ni da kai? Baka ga lokacin da kake cikin rashin mutuncin da kake ba da ɗawainiyar da take yawo a kanka? Ka manta? Ai shi yasa ake so ka shuka alkhairi saboda baka san me zaka girba ba. Kuma ko a addini ana so a saman maka namiji ‘ya'yanka su tashi da uba na gari.
A ƙauye nake ni ma na.
Kaga abin da nake so da kai, ko ka bar ƙofar gidan nan ko kuma in rakato duk abin da na samu in watsa maka kanka da shi, sai in daɗa tarwatsa ka.
A ai kin san akwai wani abu da nake so ke fahimta, material. Ita rayuwa da kike ganin ta har abada, yanzu wani ma iji muna faɗa da ke, ai dariya za a yi mana. Tun da yanzu wannan abin da aka ɗauko, su manya su suka san me suka hango. Kuma material, in aka haɗa wannan auren tsakaninmu da ke, ni ma abin zai mun kyau.
Dakata.
Kaka fa tana son abin nan.
Ka dakata. Ka manta lokacin da ka je har falo ka so ka sauke wa ubana ka faɗa? Ka manta? Ka manta wulaƙancin da ka mana akan wata 'yar babur ɗinka aka ɗan ɓalla abu kace sai ka kira mana tijara, sai ka ɗibo mana 'yan sanda, ka kusa cire wa kakar mu kafa? Duk ka manta? Sannan kar ka manta masallaci a kasuwa kasa kake so ka siyar. To don haka ka shiga hankalinka, zan tarwatsa maka rayuwarka yanzu nan.
Kin gane material, abin da nake so ki fahimta shi, ita rayuwa da kike ganin ta, waɗannan abubuwa duk riga sun riga sun wuce. Yanzu yau ina ga sun riga sun wuce, yanzu a dawo kawai magana ta yanzu. Ki daina maganar da wannan abu ya riga ya wuce saboda material.
Idan ban tarwatsa maka kanka ba, ka canja min suna, za ka ga ɗanyen kai, na fi ka ɗanyen kai. Ko ka ɓace a ƙofar nan ko kuma in ɗauko duk abin da na samu in watsa ma halittunka.
Baba ne fa ya ce abun nan.
Za ka bar gidan nan ko ba za ka bar ƙofar gidan nan ba? Za ka bar ƙofar gidan nan ko ba za ka bari ba?
A wai da wai material.
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro. Sai ta yi maka ɗaurin goro.
Baka ga position ɗin da kake ciki ba, baka da hankali?
My dear, material.
Na bi material da gudu.
Sai in ma illa wallahi. Ubana ba zai bani kai ba. In ma asiri kamai to bai hau kan shi ba. Sha sha sha. Gaskiya Umma, ni dai ba zan yarda da wannan mahaukacin ba. Ya mutum mahaukaci, duk duniya sun shaida ba shi da hankali, wai a rasa wanda za a bani sai shi, tsakani da Allah Umma. Tab ijam, gaskiya ni dai ba na
Ai ni kaina nan cikin zuciyata ba so nake ba. Ba na so in nuna Alhaji cewa ba na so, zai ce ni nake ziga ki ki bijire. Amma ina bayan ki, kar ki sake ki amince.
Yawwa kuma ina son haka.
Me za a yi da mahaukaci?
Kuma ke ma Gaskiya.
Dan hau. Dan bala'i.
Masallaci fa zai siyar fa. Ranan da muka je da kakarmu fa, in gaya miki, kafa fa ya so ya cire mata fa. Kin ga kafa? Kin ga kwani kwa sai dai ya cire min kai.
Ina zan yadda a ɗauki 'yar sankaceciya kamar ki a bashi cikin gida daga ke sai shi ya kashe min ke? Ba zan taɓa yadda ba, ke ma ki dage.
Zan dage, kuma ki ba baba shawara, kin ga tunda baya son abin da ya taba ni, har jinyan ƙarya zan yi saboda bana son shi. Kiga irin mutanen da suke zuwa suna sona da aure, a ce wannan mahaukacin, kin ga yanda ya ci kai kuwa.
Har turu ma an kai shi gidan mahaukata. Duk abin yana nan yana bibiyarsa.
Ai ce aka yi wai ya ji sauƙi, mahaukaci yana jin sauƙi? Ai sai dai ya kwanta, an sanyi ya zo ya tashi. Kina ga kansa ko wataran bauɗewa take yi, shi kaɗai zaki ga nan yana tashi yana kumbura.
Fuka ike zaki Yadda kika san kububuwa haka zaki ga iya huci, iya hura hanci.
Wataran kwa kin ga ai sai dai ya cire min kai. Shi kaɗai fa zaki ga yana.
Eh.
Tsoro yake ba.
Mai kunnen ƙashi.
Kya ce ba za ki ankon nan ba, in dai maganar ankon ce karki da.
To shi
Eh, wannan yana ni ne alƙawari, ba tambaya ta kika ba.
Ni na san za ka yi, ba sai na ce kawo ba.
Ina ji komai. Abinda za a yi kawai, ki tallying din abin da ya kama na ankon. Ki turo mu, ko kuma insha Allah ni zan ba da kuɗin ankon. Ba roƙo na kika yi ba, ba kuma gaya min kika yi ba. Kina yin magana ne na ji.
Shi yasa nake son ka wallahi. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Ita rayuwa ba godiya tsakanin mu. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa ko da yaushe zuciya tana son mai kyautata mata. To tun da muka haɗu da ke, kullum ƙoƙarin ki yadda za ki kyautata mu.
Wannan haka ne.
Biki taɓa yin wani abu da zan ji mai isa na haɗu da wancan ba. So me zan yi in yi ma in ga kin ji daɗi shine na faranta miki, na kyautata miki. Wannan shine A ci gaba da
Wannan haka ne. Na ku gode sosai. Allah ya gode.
Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai.
My dear.
Duniya ta bi da kai.
Zan ji, amma ba lalle ba ne in amsa ma.
Mai kunnen
Kai ba musulmi ba ne koya?
To ko zaka kafirta ni ne?
La la la. Me yasa?
A to.
Baya jin magana.
Wai tsaya. Wai kai me yasa kake min haka ne? Me yasa kake min katsalandan a rayuwata?
Material, kai ki damu. Kin san ni ina da matsala da shi, ke kuma ba ni da matsala da ke. Duk abin da zaki, ba zan yarda in bata miki rai ba.
Gaskiya ka daina min irin abin da kake.
My dear.
Sweetheart.
Kai.
Wai wannan?
Ni ban san shi ba.
Kar ka kuma ce mata my dear ka, don wannan da kake gani jini na ce, yar uwata ce. Aure za mu yi da ita, in gaya ma gaskiya.
Allah baka lafiya.
Kam kai ma Allah i baka lafiya.
Amin. Maganar da abin da ake insha Allah ya my dear.
Me sweetheart. Me sweetheart. My sweetheart.
Allah Muhammadar Rasulullah.
My dear.
Subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
My dear, kin ga.
Sweetheart, zan yi barna.
Karki. Menene abin barna?
Zan yi barna.
La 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 la, biki kamar masu barna. Kin gane ko? Tunda na fahimci abin da ake ciki. Ai raina ba zai ɓaci ba, karki.
A'a, ranka ma ya ɓaci, in ranka ya ɓaci wani abu ne?
So abin da duk ya faru shine maganar akwai insha Allah.
Insha Allah, sai in tura maka ta can.
sai ki turo, sai in tura miki.
Kai.
Insha Allah.
Kai, bari in fito maka a mutum ko baka ji kai.
So an jima sai mu yi
In an jima ko ba an doma dala ma dole ka tafi renin hankali.
My dear.
Bye.
Ta shiga kamar yaya? Kai ka isa kai zaka tsara mata rayuwa ta shiga? Kai ka fita ka tafi gaban nan.
Da na canza mai fuska.
Ke ba zan ce miki komai ba, kai ne abokin gabata, ba na ƙaunar ka, ba na son ka. Yawwa, ba na son ka. Yawwa.
Eh, daga nan ba, daga nan ba.
Eh, nan.
Daga nan din ba.
Eh.
Kana da wuta, kana da aljanna.
Ba ni da shi.
To Allah ya baka lafiya.
Gafara can. Eh, ka je.
Yawwa, zan yi wa da ita.
Kai.
Riga daban, wando daban, hula daban. Kana da wuta, kana da aljanna, waye ni za ka yi wa iya yi? Kuma in ƙara ganin ka a ƙofar nan gidan ka gani. Me yasa aka raba mun hankali biyu? Da an ƙyale ni na sai da masallaci na, shikenan zan tsaya da kafata. An zo an mun ƙarya, an ce za a aura mun ita, kuma ana mun biyu biyu, kuma sai ga wani ya zo. Wai sai ga wani ya zo. Ba za mu aura ma ita ba. Kuma ana yi mata aure zan rinka zuwa gidan. In mijin ya shigo ɗaki ni in shiga. Yawa eh. Mamaki kaga ya da matsan yanzu in suka kwalla fare akan mace in ba auren da suka yi ba ba a zama lafiya da su. Za ka ma asiri yi mata sa mata laya a koko.
Maryam, me ya faru? Me ya na ganki haka? Me ya faru?
Wallahi muna tsaye da Habib fa wannan dan tijaran ya zo ya ci mai mutunci ya kore shi fa ya bata min rai.
Ya kori Habib ɗin?
Ya mishi wulakanci. Habib na ce mai duka ya ce akar ya bata min rai.
Me yasa bai sharara mai mari ba? Ba shi wai ta kadari ba? Me yasa bai nuna mai iyakarsa ba?
Wallahi na rasa abu ne da na kwakwaɗe shi na faffasa mishi jiki. Amma momi dan Allah in ya zo gidan nan ki mai duka kin ji.
Kyale ni da shi. Sai mun fito mai a mutum sak tunda abin nasa rashin mutunci ne sai mun fitan mai da namu kalan rashin mutunci.
To na ce ki mai duka kuma.
Tunda ya zama ɗan tijara.
Na ce ki mai duka ba ki ce to ba.
To yan lele na zan mai duka sai na sa an balla mai haƙori. Ba da ni yake zance. Bari kawai Alhaji ya zo. Shi ya haɗa wannan kitimurmura kuma shi zai zo ya warware.
Momi ki sa a raba. Ki sa a warware ba za mu jitu ba gaskiyan magana ke.
Akan me? Akan me ya ta son kowa kin wanda ransa za a ɗauki gagarumin mahaukaci a kai masa ya je ya kashe min ke. Bari Alhaji ya dawo in yana jin shi mai kunnen kashi ne to wannan karan ya zo kankat. Ni da shi.
Wallahi sai mun karya kashin kuwa.
Ha? Yaro ya zama annoba ya zama bala'i ya zama masifa.
Sai na gwada mishi kalan ɗanyen kaina, sai na gwada mishi kalan ɗanyen kaina in ya sake min irin abin da ya mun umma.
Da mu yake zance.
Kin ji ko?
To yan lelena duk abin da kika ga dama ki mai ki zuba mai rashin mutunci ki fito masa da naki kalar rashin mutuncin ku gaza ku gani ku gaza kwashi da shi.
Shikenan. Shikenan. Shi yasa nake ƙaunar ki mamata. Yanzu to ya za a yi da Habibin fushi fa yayi ya tafi.
Haba yan lelena ai ke mace ce mai kissa da kisisina duk hanyar da zaki bi ki bashi haƙuri ki tura mai tasa-tasai na ban haƙuri da ban baki da lallami da kansa hankalinsa zai kwanta ya dawo.
Yau.
Ki ce ai gagarumin mahaukaci ne kin manta ba ki gaya masa ba daga turu ya fito.
Eh.
Yawwa in kika gaya mai haka shi kenan kin wanke kanki.
Zan gaya Zan gaya mishi. Amma ni shi nake so na aura.
Insha Allahu za ki aure shi. Ai ni abin da kike so shi nake so. Haba ina in ban miki auren wanda kike so ba mene a duniya kuma? Menene amfani na?
Allah ya raya min ke umma.
Kin ji ja'ira Allah ya raya ki dai.
Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci baya jin maganar kowa.
Usman, lafiya? Me ya faru? Usman ka shigo a hargitse ranka a ɓace. Waye taɓa ka?
To, Hajiya wannan lamari akwai ban mamaki kuma da ban tausayi a cikinsa.
To me ya faru?
Hajiya, an hana ni in zauna lafiya saboda ni maraya ne.
To.
An hana ni in sayi da masallaci. Kuma an ƙi a yi min wani abu wanda zai tallafa min a rayuwa wanda zai zama kasancewa in na rasa can kuma na samu nan. Ina zaman zamana ni ba ni na ce ba. Kuma yanzu Hajiya kuma Alhaji da kansa ya zo ya ce zai bani Maryam. Na fara magana ta Maryam, na je wajenta kuma na ga wani ƙato a wajenta gaddi.
To kai yanzu me hankalinka zai tashi? Maryam ɗin nan yar uwarka ce ƙanwarka ce. Kai mai iya ɗaukan Maryam ne ka neman mata miji ka bata ballanta na kai? Za a yi tuwo na mai na? Me zai hargitsa ka?
To,
Ai duk wani wanda zai zo gurin Maryam bayan kai ne.
gaskiya ne.
Mu ba ruwanmu tunda an zo an yi wannan haɗi mu mun ji daɗi. Kawai fatan mu Allah ya kai mu lokaci.
Gaskiya to yanzu Hajiya tana ina son ganin ta yi.
Yawwa. Tana can tana bacci ka san 'yan hutu ce ba ta tashi da wuri. Kuma wannan magana abin da za a yi, Ka je ka samu Alhaji ka mai wannan bayani. Ka gani? Sai shi ya ɗauki mataki a kai.
A to Hajiya, ni yanzu saboda Allah, ai duk magana ta ta Alhaji ai ban kai ike ba Hajiya. Tun da fa ku mata ne iyayenmu, kuma ku ya kamata duk maganar da za ku yi a saurara. Mu idan muka yi ba za a saurara ba. Me yasa kike gani ana cewa idan mutum yana son abu ya je i riƙe matan mutum? Ki yi haƙuri Hajiya, duk da ku iyayena ne. Ki
Allah sarki Usman, to ba komai, zan mai magana. Kar ka damu.
Na gode sosai Hajiya.
Yawwa, ka kwantar da hankalinka.
Na gode sosai.
Ai ni so nake ga kullun kana nan a nutsanka.
Allah Hajiya, in ta tashi Maryam din a ce ina gaishe da ita.
A'a, insha Allah za ma ta yi ma waya.
Dan samu dan shayi ne, tea.
Akwai tea, akwai na soya kwai ma da bread, ka je ka haɗa ka ci.
Thank you.
Eh, ka ci kayanka.
Thank you so much. God bless you.
Wai garjejen ƙauye. Garjejen ƙato. Da garjejen ƙaton da ya fi ka, ta ɗauka ta ba ga surƙumin mahaukaci. Ai kai mahaukaci sai dai mahaukaciya 'yar uwarka. Ba wacce za ta ɗauki 'ya ta ba mahaukaci. Sai dai ka je can ka nemi mahaukaciya 'yar uwarka. Eh, na ce ka haɗa ti ɗin.
Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa.
So Ibrahim, ka ji abin da nake buƙata kenan, kuma in ya zo ɗin ɗana ne, saboda haka duk abin da ya dace a masa, a nuna masa kasuwa, a nuna masa harkokin kasuwa, a nuna masa yadda ake yin su.
Allah ya yarda za a yi duk abin da ya kamata kuma abin da ya dace.
Yawwa. Yawwa.
Kuma da ɗa da dukiya dama ai shi duk baka san mai mora ba. Za a sa ido a kansa.
To.
Allah ya jagora.
To, amma kar a sakan masa.
A ai dole, ai ido na na kansa.
To madalla.
Kuma sai dai a ja hankalinsa wajen fitowa da tashi na, dan shine ƙoƙarin mutum wajen zuwa kasuwa.
Insha Allah za a yi, za a yi insha Allah.
Yawwa. To Allah ya riko da Allah ya riko da hannu.
Eh, nagode. Nagode.
A huta lafiya.
Nagode.
A gaida iyalin.
Nagode, za su je insha Allah. Sauka lafiya. Madalla.
Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci baya maganar kowa.
Ka fahimce ni kuwa? Abin da ya sa na ce ka fito daga nan saboda mutane. Na zo na ganka a nan.
Dole za ka ganni a nan saboda Alhaji ne suka zauna suka yi wani tunani, suka ga ya kamata in tsaya da kafata a bar wasu abubuwa duk da ake, shine suka kawo ni nan suka ce in zo in yi kasuwa a nan in riƙe kaina.
Gaskiya ne, su sun yi tunani, kai kuma su tohe naka tunanin. Na ce sun yi tunani, su kuma su tohe naka tunanin. Ai nan da haka zuwa aka kurin a cutar da kai. Yanzu abin da nake son fahimtar da kai, Alhaji ba shi da 'ya'ya, bai haihu ba?
Alhaji ai shi ike da 'ya'ya, wasu ma suna Turai suna karatu.
Suna waje, suna can suna karatu. To shikenan, ya je ya yi karatu, ya yi ilimi, ya dawo, ya ganka akan dukiyar ubansa, sai sa maka ido ƙiri-ƙiri a kai. Idan me kake gudanarwa sai fantalar da kai. In ya fantalar da kai sai ka koma, shikenan sun kuma mai da kai ɓamɓar. To so suke su tohe tunaninka, magana sai da masallaci a daina yin ta. Shikenan ka zo baka da mafita kenan, sai ka kuma koma ka ci gaba da yawo, ka ci gaba da garari. To wallahi ya kamata ka tsaya ka hankalta magana masallacin nan, a tsaya a yi ta. Yanzu na kuma zuwa da masaya kyawawa masu kuɗi a hannu, har da baturi a ciki. Shi ya ce ba ma Hausa yake je bare ka gaya masa iji.
Allah.
Allah kuwa, a me za a yi kuma? In ka ga magana za ta nuna, kawai ka zo mu je a sai da masallacin nan, ka karɓi kuɗinka ka sa aljihu, ka zuba wasu a banki, ka ci gaba da hada-hada, ka gina kanka, ka samu kyakkyawar rayuwa.
Gaskiya ne. To gaskiya wannan maganar taka na ɗauke ta da mahimmancin gaske, kuma ba zan yi wasa da wannan maganar taka ba.
Ka canza tunani, ka canza tunani. Wannan tunanin naka ba shi tunanin da suke so su tohe maka yi, gara ka buɗe kwakwalwarka.
Ba matsala, zan same ka.
An gama.
Za mu yi magana. Nan ɗin ma ai ina ɗan yin harkokin.
Ana taɓa?
Akwai kuɗi.
To ina kuma ga naka?
Yanzu jiya zanin gado a nan da kake ganin su, wannan zanin gadon mutum ɗaya ma ƙurƙura takwas isiya.
A nan ɗin?
To duk kasuwar nan akwai wanda ya kai mu zanin gado?
To idan naka ne kuma yaya? Duk abin da shigo ba aljihunka da shiga ba?
Unguwan nan.
Ai gaba ya to ai kaga haka nake so ai.
Ba matsala, kakka damu.
Shikenan.
Kakka damu.
Sai na ganka.
Sai mun yi magana. Kai, gaskiya mutumin nan ya zo da magana mai kyau, mai mahimmanci wadda ya kamata a tsaya a duba. Kenan ma ashe ni ban ma sani ba, dabara ake min a rufe baki na kan na sai da masallaci ko? Wasa farin girki.
Kin san wani abu? Dab nake da in zo ƙofar gidanku. Dan so ne da sai na zo zan surprising ɗinki. Amma me?
Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci baya.
Sannan na ce miki gani.
Ƙarya kake, ƙarya kake, ba ta nan. Kakkare yana mana hankali.
Ina ƙofar gidan.
Na kashe, ba za ka yi wayar ba. In ɓata lokaci ma in riƙe wayar maƙiyina, me za ta ƙara min? Duk inda kake ina biye da kai don in gaya ma, kuma ba tsoronka nake ji ba. Yawwa, fankan fankan ba ta kilishi.
Duniya za ta yi maka ɗauri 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 ɗaurin.
Kaɗan ma ka gani, sai na zo maka ma da lasifika, sannan za ka gane cewa za ka toshe kunnanka. Kai har ka isa ka ce wai Maryam? Haba haba, ka canja zance.
Ka san wani abu? Kullum addu'a nake. Allah ya baka lafiya.
Kai ma Allah i baka lafiya.
Amin, na yadda. Amma dai a yanzu ka fi buƙatar ta.
To.
Domin kai ta kowane ɓangare kana buƙatar addu'a.
To.
Gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa.
To.
Kana buƙatar a tare ka da
To, he ka tare ni da addu'ar.
Ai muna yi.
Addu'ar ka me za ta yi mun? Addu'ar ka ba ta yi mun komai ba. Bari in gaya ma.
Ko?
Ƙwarai kuwa.
Haka ne kam.
Da kai mun addu'a gara ma makaɗa su yi mun addu'a. Allah, gara mai kalangu ma yi mun addu'a da dai addu'ar ka. Gara a ce mai kalangu ne ko mai garaya ko ƴan buri su tare su yi mun addu'a da dai addu'ar ka.
A ba mamaki, mutumin da ya je zai sai da masallaci. To kuma dan ya ce yana fi son, ai ba sai ka faɗa ba.
To gado haramun ne in na sai da masallaci na gidanku na siyar?
Haka ne. Kaga baka isa dai ka wuce wannan hayaniyar ba.
To. To.
Kuma Maryam ce, tun da haka kake so, bari in maka irin haukan naka.
To kai mun ma.
Sai na ganta.
To dan Allah dan Annabi ka ganta.
Duniya za ta yi maka ɗauri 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro.
Ba sai mu gani ba, ƙofar gidanku ne.
Ta yi maka ɗaurin goro.
Wallahi baka isa ba. Na rantse da Allah baka isa ba. Ai ni ban ki mai kokawa ba, babarsa ta fito su ce ka biye min.
Kan me za ka yi kokawa?
Ai hajiya! Hajiya! In rigima ta barke ni da kai, ai za ta fito.
Haka.
In mahaifiyarta ta fito, ai za ta ce lalle wannan sirikin nata kansa ba daɗi.
To ka tabbatar min abin da na yi maka magana akai har neman addu'a kake. Kai da kanka yanzu ka ƙara tabbatar min da cewa kanka ba ɗaya ba.
Kanka ba? Kanka ba?
A'a, to ai kai ka san wanda yake abin da za a kira shi da fagal.
Ga kanan fagal? Garawayis.
Majanun.
Kai ne majanuni! Majanuni! Yawwa. Ai da to in ba majanuni ba wa yake da ai na sanya waye zai yi dariya irin taka haka kawai ka isa kai na fasa wannan wayar yanzu yanzu nan a nan.
Fasata.
In na fasa me za ka yi?
Bismillah, ya hannunka take, fasata.
Ni fa ba a yi mun gatse.
To ni maka gatsan yau zan nuna maka cewa haukanka na ƙarya ne, fasa.
To bari in fasa ka gani.
Fasata, gata nan. Barna ba ni ta ojuju kalaba kawai.
Kai ne kalaba. Kai ne kalaba, gashi na hana ka sakat.
Za ta zo ta sama. Ta san da za ta same ni inda muke dan kawai dama ka dai san zancen.
Ai na yi maganin ka.
Alhaji, wato abin da ya kani, na san irin zumuncin da muka yi da kai da irin yadda muka taso.
Haka ne, haka ne.
To wato ban so ma dai na zo in same ka ba, amma dole ne ta kama. Yaron nan Usman yana zuwa wajen 'yata. Yau ya zo, gobe, jibi, sai na ɗauka cewa abin da gaske ne. To sai na ga abin nasa ya shiga sakarci da shirme. Saboda haka ne masa magana, yaron nan sai ya dinga min wani irin shirme. Wato da ya ɗauko hannunsa fa inda ka san zai dunguran kai. Da ne masa magana.
Usman?
Kwarai kuwa. To shi ne na ɗauka neman da yake zuwa na yarinya nan da gaske ne. Saboda haka kai kuma ban ji ka ce komai ba.
Mun gama da kai kwanaki.
Haka ne.
Mun gaisa.
Sosai.
Amma na ji baka ji ka ce komai ba. To yanzu abin ya wuce ma hankali. Inda duk na wuce wani ɗan kira yake mu. A cikin jama'a sai ka je neman wannan kira.
Usman yake ma ɗan kira?
Ƙwarai da gaske kuwa. To wannan shi ne makasudin abin da ya sa na zo wajenka. Ya kamata ka ɗau mataki a kansa. In kuma har ba za ka iya ɗauka mataki ba, to ni wannan abu ne mai sauƙi a wajena, zan iya ɗauka mataki a kai.
Ai ba ta kai ga wannan ba. Ai ba ta kai ga wannan ba. Ka yi haƙuri. Amma Usman bai kyauta ba. Ni kuma na san matakin da zan ɗauka a kansa. Amma ina roƙonka don Allah ka yi haƙuri, ka bar maganar nan. Ka bar ta a hannuna, ni zan hana Usman duk wani abu da yake ma wani mataki. Zan hana shi.
Ta baka sani ba Alhaji. Abin fa ya fa wuce ma kaina. Unguwanmu fa ya fa addaba fa kowa fa.
Kai.
Ya fa addaba kowa. Matsayina suke gani suke sassautawa. Tunda su sun san tsakanina da kai. To wannan shine yasa idan dai ka tsaya za ka yi ɗauki mataki shikenan, amma muddin abin ya ci gaba to zan ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kansa.
A'a, Alhaji Ɗanladi, ka bari, ka bar wannan magana. Ai na bar aka ɗau mataki ma ai abin a ka bari, ka bari, ka bari.
Shikenan, ba komai, ba komai.
Eh, insha Allah ni zan ɗau mataki. Na san matakin kuma da zan ɗauka in shawo kan wannan al'amari.
To Allah Ubangiji ya sa Allah baka iko.
Eh, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri.
Ba komai, ba komai.
Bari a kawo abinci ko? Tun da gashi an kawo.
A'a, ai
Eh. A'a, kai dai, da Allah ka bari.
Haba baby, ka san matsala na kullum na ta maka magana akan waya ka kasa siya min.
Waya mecece waya ne ni ne ne. Ni ba na ɗaukar wani wai in na yi wa mace abu wai na damu. A'a, ai ni akan mace komai zan iya yi.
Ƙawaye na dariya suke min fa. Haba baby, kamar ni.
Kina bani mamaki. Waya me waya ne a wajena ni? Ai ban ɗauki waya wani abu ba. Kamar yadda zan sha ruwa in yadda robar ruwan, haka na ɗauki in ba da waya.
Duniya za ta yi maka
Bari in gaya miki, ni fa akan mata ba abin da ba zan iya yi ba. Ai duk wayayye wanda ya san ya waye don yawa mace wahala riba ce a gare shi.
Haka ne baby, na yadda da kai.
Ai na sani.
Baby, ni dai ka san matsalata.
Me?
Shiru na zuba maka ido in ga yanda za ka yi, ni dai ka san matsala na mota nake so, ko ƴar ƙarama ne ko ɗan manual ɗin nan ne, ni ma dai in ɗaya ɗan ɗana.
Kamar kiki hau manual, ai sai dai automatic. Ai factory AC zan sai miki. Kwarai kuwa. Kuma sorim alarim kuma tafin glass. To ai girman ki ne.
Gaskiya an faɗa maka ka ji. Me kunnen kashi, kunnen kashi, gaskiya an faɗa maka ka ji. Duniya
Smart za a baki, ba automatic ba. Mota ko? Kai kuma sai ka fito ka banni, ka zo ka tare a gaban wayannan. Don haka ka sallame su su tafi, ka zo za mu yi magana.
A'a, ku tsina zuwa, kai ku sa baki. Kina ji na? Ki bari mu dan zan yi magana da su ne, shelters za ta siya. In ya so ki koma zan yi zo ko?
Ba wannan zuwan.
Wai me isa kike da matsala ne ke?
Ya kamar yaya nake maka haka? Kai me yasa kake min haka?
Ki yi magana a hankali saboda kin san mutane suna kwance, haba material.
Ki zo ki same mu da shi.
A ke, dakata. Kar ki je rabon ki sha duka ne.
Ana bacci bayan Allah suna bacci a hotel.
Babu inda za ka je baby, kana nan tare da mu.
Ka ba da mu. Ka ba da mu ta zo ta ɗauke ka.
Babu inda za ka
Kin ga?
Babu inda za ka je, kana nan tare da mu.
Kin gane wannan ke bata.
Baiwa Allah.
Kin ga wannan. Kamar me yasa kike shelter zan aike ta ta siya?
Ba wani batun shantos. Ita ce sauran ai.
To baby, tashi ka bi ta mu gani. Tashi ka bi ta. Obinta za ka yi?
A'a ba ya.
Zauna.
To.
To tashi.
Na'am?
Tashi.
Kina ji na? Kin san me nake so da ke?
Ku me ya kamata a dinka bi a hankali? Ni akuyata ta riga ta yi kuka, duk inda na je a yi kuka da ni. Hoton tsumma na dan zuwan dan samu dan nutsuwa, in dan samu fresh, amma a nan ɗin ma sai kun dagwalan lissafi da Allah.
Takalmin ma kaza kenan.
Ke me kika ce kina so?
Zama nake so kai, ka zauna a nan, babu inda za ka ji.
To ke kuma me?
Tun da zai na gaya maka ca ne ka taso ka zo mu ci ni.
A'a, irin wannan abun wallahi ba zai yi ba. Ba a tafarkin Allah ba, ba a tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Ba faraya sunnar ma'aiki ba ce wannan taitar ba ɗai. Da akan tafarkin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne to da da sauƙi. Amma akan yawon fata zubar ne duk cikin ku ba wanda na aura. Terere ne fa. Garin irin wannan ku je ku dora mun fureja ku sa mun hawan jini. Shikenan in ta zabgewa in ta ramewa, wasu ma su ce na ebo abar.
Babu inda za ka ji.
To wallahi in dai ku haka ne in na raba rigimar wallahi bacci zan yi.
Da dai ya fi.
Ku banni zan yi gyangyaɗi. Za ni gyaɗi gyaɗi. Za ni gyaɗi gyaɗi.
Kunnen Gaskiya an faɗa maka ka ƙi ji.
In na je gyaɗi gyaɗi kwana. Gyaɗi gyaɗi.
Me kunnen kashi.
Baiwa Allah, ya na ga ranki a ɓace?
Wai ni za a yi wa rashin mutunci? Ni za a yi wa rashin mutunci akan wata kucaka aka wulaƙanta ni?
To,
akan wata kucaka.
Rashin mutunci kuma.
Kamar ni?
Za ta bi ma me
Tun ɗazu nake zaman jiran ku fito ku bani waje, ni ma in je in dangwali arzikin
To ai sai ki je. Sai ki je, yana ne yana jiran ki.
Wajibi sai yayi nadama. Me kunnen kashi.
Dakata. Ashe haka kake? Aka ci min mutunci a gabanka? Kana kallo baka iya yin komai ba. Yanzu ka zo kana min daɗin baki. Ashe duk soyayyen da kake nuna min na ƙarya ne.
Haba material. Abinda nake da buƙata da ke material, kakki da kata tata. Ita ce ta kirawo ki ko ni ne na kira ki? Ina ruwanki da ita?
Yi min shiru. Bashi take maka magana soyayya take ce ku tashi ku tafi. Tafi ni da me? Dama iyayenmu sun faɗa. Bariki ba komai ba ne, yanzu ma na fara gani tun ban kai ko ina ba. Daga gurinka ko ya zama min karatu bariki. Ai ni yanzu na tuba. Na tuba ga Allah. Zan yanzu gida ma zan koma in je in yi aure.
Kamar yaya?
Aure!
Ke da Allah saurara. Me kika ci a bariki? Me kika samu a bariki? Ai biki ci ribar bariki ba. Bari in gaya miki cin ribar bariki. Idan mutum i bariki i bariki bariki ta yi bariki aka gama yawon duniya. Daga ƙarshe mutum a ce ya koma tallan goro, tallan sigari. Daga nan kuma a ce mutum ya zama ya ɗaiɗaice yaro ƙarami. Idan lama mari izagi iyayenka shine ribar bariki. Bari in gaya miki, daga ƙarshe a ce mutum ya taho mota ta kaɗe shi, ko kuma in mota bata kaɗe ka ba a ce iya rayuwar da ka gani da ranka amma mai ba lafiya baki ya haka ana ina wuni lafiya a ƙalau.
Bariki na je na zama min izina.
To yanzu me zaki in baki bariki ba?
Gida zan tafi. Aure zan je in yi. Ni ma raya sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mun gode. A gaida gida, kuma ta gaida Asha.
Ya za ki tafi ni da na tsaya ko 'yan material ɗin a sai min ni ma?
Ke kwantar da hankalinki.
To.
Ita wannan da kike ganinta har yanzu bata san duniya ba.
Na ga alama.
Bata san me duniya take ciki ba.
To.
Ki bi shanuwa yarinya.
Hey, haka nake so.
Idan kin bukare ba abin da zaki ci sai haushi. Bari in gaya miki.
Gaskiya ne.
Ai bari wannan duk wannan maganganun da ake yi tsoro ta jira zana ta yi.
Wai ta daina bariki.
Ke, bari in gaya miki da kike gani na nan yawon duniya ba yawon da ban yi ba.
Mu ko yanzu muka soma.
Sai da na tafi Alaba Rago.
Ɗaya.
Na je mai mujiya.
Biyu.
Na shiga Tafa.
Uku.
Gidan ɗan ƙwairo.
Kai.
Ni ne har gidan Aluka can wajen Zandar. Kin ganna nan a Marin Beach?
An yi yawo.
Ke a Marin Beach lokacin da ina a Marin Beach da kika ji ana zaman Marin Beach. Mu ne muka kafa Marin Beach.
Allahu akbar. To yanzu baby ka san me? Materia. Materia.
Ba kakki damu materials. Wannan ba wani abu ba ne. Yadda kika yi wannan daurin dan kwalin ture ka gatsiya. Da Allah rabu da su. Kin sai yanzu mai
Bariki yanzu aka fara yanzu ya?
A kin ci abinci?
Gaskiya ban ci abinci ba yanzu wata mota ta sauke ni in bata yi nisa ba in koma.
kike so ki Me za ki ci?
Baby kaza nake so.
Kazan wace iri? Kin san akwai gashin ƙarfe, akwai gashin inji.
Gashin ƙarfe.
Gashin ƙarfe. Za ki ci gashin ƙarfe. Zo mu Zo mu ci.
Baby zan ci gashin.
Kunnen kashi. Gaskiya an faɗa maka ka ƙi ji.
Zainab, ina za ki je?
Shikenan, tunda haka kika zaba, kullum ki yi kwalliya ki ɗau jaka ki fita? Har ki sa mahaifinki yana fushi da ni? Oh, ina miki magana ma ki yin banza da ni Zainab? Ki shiga taitayinki. Ni kike jawo wa zagi. Yanzu mahaifinki fushi yake yi da ni. Me yasa kike haka ne? Kullum ki ɗauki jaka ki yi kwalliya ki fita, abinda kika iya kenan? Ki dinga sa ana zagi na? Saboda me? Oh. Shikenan, tunda abin da kika zaba wa kanki. Allah ma ya gani na yi ƙoƙari na. Tunda kan gari su ɗauka ba saboda ba ni na haife ki ba, bana miki magana. In an miki magana ki share mutum, babanki ya gan laifina, yan gari su zage ni, jin da kika kallo na, ko irin kallo na mutunci da na daraja ba babu a wajen ki Zainab. In an yi magana ki kalla mutum kamar mutum banza, kamar mutum bai sa abin da yake yi ba. Abin da nake faɗa kenan baya shiga ko kulanki. Yarinyar nan kullum ki dinga ja min zagi da bata rai saboda ba ni na haife ki ba. Me yasa kike yi haka? Yanzu banza kika yi da ni, kika tashi kika tafi abinki. Dama abin da kika saba kenan. Daga ki yi kwalliya ki ɗauki abin nan jaka sai ki tafi. Allah Ubangiji ya shirye ki, ba abin da zan ce sai dai addu'a. Haba! Kai! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah. Kai!
Ina ji.
Gani dai na zo batun maganan kuɗin nan ne da ne maka.
To.
Ka san ƙawata za ta yi aure, to ina so in yi anko, duk wanda ka bani ya ƙare.
Kai, materials. Kai, ku dai materials kullum magana ku anko biki a baku a baku. To ba matsala materials. Ai ba mutunci ba daraja a ce kin zo nan biki tafi da komai ba. Ai ni da kunya. Ai ba mutunci zuwa maka da kare.
Allah.
Ai baki da matsala. Mu je mu ga me ya kamata a yi miki.
Kunnen ƙashi. Gaskiya an faɗa maka ka ji.
Abin da nake da buƙata da kai a nan shine. Kaga wannan? Wannan da kake gani da fushinta gara gobararen sallah. Abin da nake da buƙata da kai shine zan ma lodi na kaya zaka je ka kai mata. Kar ka bari ta samu matsala.
Alhaji, ai duk abin da ka ce ai za a yi Alhaji.
Ka je ka raka ta har titi inda za ta hau mota. Ta je lafiya, ciki lafiya baka lafiya.
An gama Alhaji.
In ta samu matsala za ka samu matsala.
Insha Allah haka ma.
Idan ka bari ranta ya ɓaci ranka zai ɓaci.
Insha Allah haka.
Idan ta fushi zan yi fushi da kai.
Hakan ma ba za ta faru ba Alhaji.
Yauwa.
Ba Alhaji, ina zan yi haka.
To.
Na gode sosai, na gode baby na. Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai. Ina zuwa.
An gama Alhaji.
Kashi ba na san zama da shi ma. Kunnen kashi. Allah sa ya gane shi ma. Mai kunnen kashi.
Ina zuwa, ina zuwa.
Za ta bi ma. Mai kunnen kashi. Duniya za ta koya.
Wannan riƙe a hannunka. Ina zuwa.
Ba komi.
Kunnen kashi.
Ai Alhaji na ji da ke wallahi.
Saboda
Mai kunnen kashi.
wannan abin da ya sa kika ga na yi miki haka materials. Mun riga mun ɗebi kuɗi ne an kai banki. Kuma ba dama kuma ba daɗi a ce kin zo ba wani abu. Wannan kayan da kike gani, ki shiga cikin unguwar ku lungu da saƙo inda kika san akwai wani biki ko hidimar suna ko inda kika san zaki je a sai da su, ki karyar da su. Yauwa, ni in dai buƙatar ki zaki biya, rai ba a bakin komai yake a wajena ba. In sun kare kuma kina da buƙatar wasu abubuwa kuma sai I call him back.
Allah baby, na ji daɗi.
Ku je, ku je, ku je.
Na gode baby.
Maza yawa.
Bye.
Yawa, na gode.
Kunnen kashi. Gaskiya an faɗa
To in ban bauta wa mace ba, wa zan bauta? Komai na wani mata ne, daga ina kake mata, ina zani mata, ya sunana na mata na mata, in ban bauta wa mace ba, maza zan bauta? A'a, saboda Allah.
Kunnen kashi. Mai kunnen kashi. Duniya za ta bi ma. Mai kunnen kashi. Duniya za ta koya.
Kun ga rayuwa kenan. Lokacin da maza suka juya min baya, sai na yi haƙuri.
Ya faɗi babu girma.
Saboda bani da shi.
A zai a zauna ana ta tsugungumi a kaina baya damuna. Na san Jos Raha ai komai mai wucewa ne.
Mai wucewa ne.
Sai na auna kuma sai na ga suwaye suka riƙe min alkawari na, suka nuna min ƙauna saboda me mata ne. Material ne. Sai yasa na ce to wannan lokacin ya kamata tunda an samu daula kuma ku ɗanɗana roman demokuraɗiyya ɗin daular da na samu. Saboda shi har kullum gentleman yana tare da material.
Material.
Kuma mun san komai na Allah ne, kuma ɗaukaka ta Allah ce, arziki na Allah ne. A gabanmu ba abin da ba a yi ba, mun ga wanda suka samu ɗaukaka, saboda in mu ne yau ba mu ne gobe ba.
Haƙun.
Komai yana da time ɗinsa. Time is going kuma time is time is going kuma time is coming.
Exactly.
Saboda haka baya damuna wa'annan abubuwan, sai kallo. Akwai kuma wanda aka yi masu kuɗi ne yanzu sun shuɗe, saboda mai Allah shine dawwamamme. Exactly.
Exactly.
Saboda haka a gabanmu a garin nan akwai wanda suka tafi gida neman magani saboda zama ya gagara. To yanzu kuma yau Allah ya kai mu da muka yi haƙuri, yau ga gentleman ya zauna da ƙafarsa da jikinsa.
Tare da material.
Yes. Kuma ya materials. Thank you, materials. To Jos kan cika ku da surutu, ya kamata shi yasa na shirya muku wannan ya ƙwarya ƙwaryar dinner. Tukuna ma ba ku ga komai ba. Amma abin da nake da buƙata, ina son a riƙe alkawari, ina son a riƙe zumunci. Har kullum shi gentleman abin da yasa ake complain ɗina, me yasa? Saboda ban iya ƙarya ba, kuma ban iya munafurci ba. Shine laifina. Exactly. Amma kuma sai na ce Jos mata ne, I know. Wata ran sai labari. Yawa material.
Gentleman.
Materials.
Gentleman.
You are materials.
You are gentleman.
You are materials.
You are gentleman.
Saboda haka kan na cika ku da surutu, ya kamata sai ku yi reservation, sai kuma sai ku yi presenting ɗin kanku ko?
Okay.
Yes. Ah, okay. Ah, no. Ai akwai dalili da yasa, saboda na ga kamar kuna ɗan jin kunya. Ko mu bari sai gobe a ci.
A'a.
A bari tomorrow is one.
No.
Amma ka I so ki bar sai saboda na san material ai su ba sa presentation din wannan ko, amma fa ni gaskiya.
Na kowa son ka.
Baby, ka ci a hankali.
Ina yanka a hankali.
Kuɗinka. Ka tara ci kuɗinka.
Material, bismillah. Kuma ta ɗauɗaɗe ko in ka aka a ja a materials.
Kunnen ƙashi. Gaskiya an faɗa maka ka ji.
Ai kun san me ya faru?
Me kunnen ƙashi.
Wanda bai ajiye ba ya shiga uku.
Kunnen ƙashi, gaskiya an faɗa maka ka ji.
Saboda
Ta yi daɗi.
Ai kun gane?
Baby, ka san mun zo kasuwar nan leshi za ka ba.
Ba ki da matsala.
Ai ke ce material ɗin.
Mai ni dai baby nake so. My gentleman.
Ai kin same ne.
Baby, waya I love you.
Ai wanda bai ajiye ba. Kun san me?
Yes.
Ya shiga uku.
Yana ruwa.
Gaskiya sosai. Sa nake son ka, baby. Baby, ni kullum za ka riƙa kai shopping kana haɗa min irin wannan. Ai normal ne.
Idan ba za ki ji maganar babanku ba. Kuma
Baby, ina yin
A in kana nan kowace magana ba ta.
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin
A inda na sai da masallaci za a ci daɗi.
Sosai ma. Ai kana ci da masallaci ka kai sadaki.
You are gentleman.
Ke gade?
Na fi son shi.
Auren da ya gudu ake yi.
Sai ka duba wanda ta dace. Daga ni an kulle ƙofa.
Exactly.
Ni na kowa
Uwansa ba, bai ƙyale sirrikansa ba, bai ƙyale abokansa ba, bai ƙyale kakanninsa ba. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci baya jin magana.
Mustapha, ba ka rabuwa da halinka. Wato kawai sai na ji an ce ka yi zo.
Eh?
Eh?
To ai Daddy, ina zuwa sai aka ce bacci kake, sai na ce gaskiya ba za a tace ka ba. So kuma lokacin da ka farka ka shirya kai komai, ni kuma lokacin ina cikin ina shawa. Ka taho na ce kawai zan zo.
Sai har na fito ko?
Eh, zan zo, na ce zan zo office gaba ɗaya ai.
To gashi ka biyo ni. Ai na ji daɗi da na ji an ce ka zo.
Ah, wallahi Daddy, I really miss you.
To wai ai kwanan baya na ji labarin za a baka wani award. Amma wai can ma suna cuwa-cuwa ne?
A a a a a. Daddy, ai ko ina yanzu a duniya akwai wannan kalmar corruption. Za fa a bani best graduating student, amma wai ka duba saboda wani point ɗaya. Point ɗaya ake ta haɗa baki da wani student da wani lecturer mu wai kar a bani.
Kai ma abba da ai kaso hakan ne. Amma wani irin point ɗaya ga mu?
A'a.
Ai mu ne point ɗayan ka.
Kyale su ne ma ai ya zassana ne ta ja musu irin wanda ka koya min. Na ba sai na ji kawai da safe an kira ni an ce da ni award ina fa in an jima za a bani.
Alhamdulillah. To alhamdulillah, tunda dai an gama lafiya.
Ah, alhamdulillah.
Eh, to tunda kuma gashi ka zo lafiya, akwai shirye-shirye da na yi maka a gidana na sama. Yawwa, to shi na ce za ka koma can ka zauna.
Wai Daddy, nan gidan ka ban mun?
Shi na bar maka.
Daddy, kana sona da yawa. Kana sona da yawa wallahi. Yanzu ka haƙura da wannan gidan ni ka ban mun?
Na bar ma saboda magana aure ku sai ka ga dama. In kana so ka zo ka yi auren ka, in ba ka so lokaci ne za ka zo da kanka ka ce kana so. Amma dai yanzu ni na fi so ka mai da hankali wajen business.
Ko?
Haka.
Ah, gaskiya Daddy kana ji da ni.
To in ban ji da kai ba, da wa zan ji?
Daddy, thank you very much wallahi. Kuma I really appreciate irin yadda kake treating ina a matsayin ɗa.
So wa zan treating fiye da kai?
Babu. Babu.
Kai ne ni.
Ni ne kai.
Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da